Akan halin da muke ciki a ƙaramar hukumar Jibiya. Mun san akwai wasu ƙananan hukumomi da suke cikin irin hali irin namu, amma dai namu muka fi sani. Kafin in ce komi, ina tunatar da shugabanni tun daga sama, tun daga nan ƙaramar hukuma har zuwa jiha, har zuwa sama. Ina nihin sarakuna da shugabanni na siyasa, manya da ƙanana. Wata rana Nana Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗakinta ya ce, "Allahumma man waliya shay'an min amri ummati farafaqa bihim, Allahumma farfuq bihi, wa man waliya shay'an min amri ummati fashaqqa alaihim, Allahumma fashquq alaihi." Tace a ɗakinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Allah, wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata, ya tausaya masu, ya sauƙaƙa masu, suka ji daɗi, Allah ka tausaya masu, ka jiyar da shi daɗi. Wanda kuma duk ya jibinci wani al'amari na al'ummata, ya matsa masu ko ya ƙuntata masu ko ya takura masu, Allah ka ƙuntata mashi, Allah ka takura mashi." Wannan addu'a ta isa kowa, wanda ya daidai ya sani, wanda bai daidai ba ya sani. Saboda haka muna sanar da shugabanni tun daga kantoma na ƙaramar hukuma da 'yan majalisun da muke da su da hakimai da mai martaba sarki da gwamna da mai girma shugaban ƙasa cewa ƙaramar hukumar Jibiya muna cikin musiba. Shekaran jiya aka ce an je Zandam, Lahadi kafin Zandam ɗin an je Tsayau, da la'asar nan aka zo da gawakin mutane an kashe. An je Zandam shekaran jiya an kashe mutane, an yi fasikanci da matansu, an kwashe masu shanu ɗarurra ake masu bayani suke faɗa. Ya mai girma shugaban ƙasa, noman da ka ce a yi, duk shanunan da aka ɗauke shanu noman galma ne. An ɗauke ma bayan Allah nan manoma ne na rani da damuna, rani da damuna manoma ne. Gaba ɗaya noman da ka ce a yi, in suna gaya ma cewa ana yi na kusa da kai, wallahi ƙarya suke. Muna isar da wannan saƙo. Wallahi ƙarya suke, shugaban ƙasa, ba noma ake ba. Ni nan ba a je ko ina ba, gonaki na suna nan ba su kai kilomita 10 ba, wallahi bana ban shuka su ba. Iri na suna da yawa, ba ma ni mai noma ɗan kaɗan ba, masu manyan manoma mutum yana jin tsoron ma nan wajen yamma. Saboda haka an je Mallamawa jiya, ɗazun nan wani ya dawo mu game da shi ce min wallahi Mallamawa ya je, ga gawawakin babura nan sabbi kasiya kasiya an tattara an toye. An yi zina da matansu da 'ya'yansu a gabansu, an ɗebi wasu an tafi da su. Ya ku jama'a, ya mai girma shugaban ƙasa, ya mai girma gwamna, wani me kuke tsammanin ku gaya wa Allah game da talakawa? Sayyidina Umar na cewa law atalat baghalatun fil Iraq la sa'ala Allahu anha. Inda za a ce godiya ko doki ko abin hawa yayi tuntube a Iraki, shi yana Madina, yace sai Allah ya tambaye shi. Saboda yace lima lam tuslih laha tariqa ya Umar? A tambaye ni me yasa ban gyara hanya ba har godiya za ta tafi ko doki ya tuntube bisa hanya. Yanzu ba maganar wannan muke ba, ya ku yan uwa musulmi, ya ku masu girma, ya mai girma shugaban ƙasa, tsakanin Zandam da Jibiya bai kai kilomita 5 ba. Jama'a, ko ba haka bane? Tsakanin Zandam, Jibiya da Mallamawa inda aka je Jibiya ya kai kilomita 10? Bai kai ba. Tsakanin Jibiya da Tsayau inda aka je shekaran jiya Lahadi ya wuce kilomita 15? To ya kai mai girma shugaban ƙasa, ya kai mai girma gwamna, mai martaba sarki, ‘'ya'yanku suna kawo kuka gare ku, ku ji tsoron Allah. Ana cikin bala'i a wannan yanki. Yanzu ku auna ku gani, a ce a zo da mutum a riƙe a tsare shi da bindiga, ga matar shi da 'ya'yan shi ana fasikanci da su. Ku auna in ku aka yi mu haka, ya za ku ji? Kuma mutane ne kamar yadda muke mutane. Allah ya ɗora muku amana. Idan ba a iya ba da jami'an tsaro su zo su ba da abin da ya kamata na kariya, wallahi ku zo, kowane gari za a ba ku matasa zarata, ku je ku yi masu training na kwana 10. Ku yi masu training na kwana 10, ku ba su bindigogi, ku zo ku sha mamaki wallahi. Amma jama'a, ce ga sojoji ga 'yan sanda, kullum kashe mutane ake, ana wulaƙanta su, amma ba a yin komi. Don Allah waɗanda suke kusa da shugaban ƙasa su gaya mashi, waɗanda ke sai kusa da mai girma gwamna su gaya mashi, shi ma mai girma gwamna da mai martaba sarki, ga 'ya'yanku nan cikin bala'i.
Ga 'ya'yanku na cikin tashin hankali, al'ummar da Allah zai tambaye ku su, abin nan ya wuce hankali, ya wuce tunani. Sojoji da 'yan sanda mahi yawa ɗaukan alfarma ne, ana ta faɗa baya dama. In an tashi ɗaukar sojoji, daga ƙanin matan wancan soja sai ɗan uwan wancan sai ɗan wancan, ba a ɗauka 'ya'yan talakawa waɗanda suke da kishin ƙasa su tsare ƙasarsu. Yanzu kuma waɗanda aka ɗauka ba a so a kai su fagen daga. Me yasa ba a je daba ba? Ai an san inda daba take. Duk inda 'yan ta'addan suke dabobi ne, talakawa ma sun san inda suke, ba jami'an tsaro ba. Masu hawa jirgin sama suna ganin kowa, suna da madubai suna ganin kowa. An ƙi zuwa daba, an bari kullum ana wulaƙanta mutane. To wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan masallaci yana isar da saƙon talakawa na ƙaramar hukumar Jibiya. Muna cikin musiba, ku ji tsoron Allah, ku kawo mana ɗauki. Ana wulaƙanta mutane. Noma da ake cewa ai ƙarya ake, ba noma ake ba, ba wani noman da ake. An hana mutane zuwa gonaki, an sace masu shanu, komi ba abin da ake yi. Ya kamata a ce an samu masu jin tsoron Allah na kusa da shugaban ƙasa sun gaya mashi abin da talakawa suke ciki. Wannan labari na a zo a rihe boda, a rihe boda, ba gaskiya ba ne, ba abin da zai taimaki al'umma ba ne. Ya mai girma shugaban ƙasa, ka yi abin da zai taimaki talakawa, ka gama mulkin nan muna murna da kai, muna ma addu'a. Amma wallahi in aka tafi haka, to wallahi ba mu san iyaka irin addu'a da za mu bayan an gama mulkin nan. Ina gudun kada yi mummuna addu'a wallahi. Saboda haka muna isar da wannan sako, waɗanda suke da hali su isar da wannan sako namu. Halin da muke ciki, ya kai mai girma kantoma na ƙaramar hukumar Jibiya, ka san abin da ake ciki, tare muke da kaina. Ya ku 'yan majalisa, wai kuna ina ne? Kuna ina ne? Ko kincin kuma magani ga bala'i kullum al'umma suna ciki. Ku gaya ma mai girma gwamna, ku gaya mai girma shugaban ƙasa, al'umma ta ga halin da suke ciki. Ran ɗan adam da mutuncin ɗan adam, ya Najeriya so ake ta koma gidan karuwai. Ya jama'a, a ce al'umma sun koma kamar gidan karuwai, a zo a tsare mai gida, a yi lalata da matar shi, a yi lalata da 'ya'yan shi a gaban shi, in ya ƙiya a kashe shi, kuma a ce kuna can zaune, a ce kuna sauraron a samu sauƙi ko rahama daga Ubangiji, wallahi da wahala. Saboda haka a ji tsoron Allah. Mu dai muna nan muna ƙara jaddada muku da biyayya mu gare ku, amma muna gaya muku wallahi Allah yana ganin ku. Kuma a manzon Allah ya yi addu'a sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗakin na Aisha, duk wanda ya shugabanci al'umma ya ba su cikin kunci, ya ce Allahumma fashiquq alaihi. Saboda haka Allah ya sauke, Allah ya sauke. Muna kuma jajanta ma ƴan uwa mutanen Zandan, mutanen Mallama, mutanen Tsayo da sauran duk waɗanda wannan musiba ta sama. Muna ƙara ba su haƙuri, muna ƙara ba su haƙuri, su yi haƙuri a ci gaba da addu'a. Kuma ƴan uwa musulmi, kada mu da muke cikin garin Jibiya mu ga kamar mun tsira, wallahi mu tashi tsaye da addu'a. Dama can an ce a yi addu'a, amma da wa a hankali hankali shaidan ya hana malaman ma, shaidan ya hana mu yin addu'a. A yi sallan ma, a yi alƙunutu ɗin, a kai kuka ga Allah ya gagara. Saboda haka ya ku ƴan uwa almajirai, masu almajirai ƙanana da manya, masu haɗuwa suna al'amura na addini, a yi ta addu'a. Masallatai an yi sallah, a yi ta addu'a. Waɗanda wannan bala'i ya faɗa mu, Allah ya masu maganin shi. Waɗanda bai kai gare su ba, Allah ya kare su. Wassalamu alaikum.